Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya, domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin wani sanannen ma'aikacin gwamnati, marubuci kuma shahararren ɗan siyasa, kai kuma ɗan sarauta, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan sarautar birnin Zazzau. Wato magajin garin Zazzau, Malam Nuhu Bamalli, haifaffen garin Lere ne, tsohon marubuci ne kuma shahararren ɗan siyasa. Malam Nuhu Bamalli ya kasance farkon ministan harkokin wajen Najeriya. Allah ya masa rasuwa yana da shekaru 84 a duniya. An haifi marigayi Nuhu Bamalli a shekarar 1917 a cikin garin Lere da ke yankin Zazzau na jihar Kaduna a yanzu. Marigayi Nuhu Bamalli ɗa ne ga Yaro Auta kuma jika ne ga Musa ɗan Fulani, wanda shine Fulanin farko da ya fara sarautar Zazzau. Za a iya cewa wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin 'yan sarauta ta garin Zazzau, wanda ma ya ba shi damar kasancewa magajin gari. Kuma sanin kowa ne sarautar magajin gari babbar sarauta ce da bai riƙe da ita ke taka muhimmiyar rawa a tsarin mulkin ƙasar Hausa. Marigayi Nuhu Bamalli ya fara karatun firamare a makarantar Zaria Elementary School a shekara ta 1924. Jim kaɗan bayan kammala karatun shi na Islamiyya, marigayin ya kuma yi karatun sharar fagen shiga makarantar sakandare, wato Zaria Middle School, a tsakanin shekarar 1928 zuwa 1930. Marigayi Nuhu Bamalli ya kuma kasance ɗaya daga cikin yara huɗu da suka samu nasarar shiga makarantar Katsina High School, wato wacce ita ce babbar makarantar sakandare a wancan lokaci, wadda a yanzu ake kiranta Barewa College da ke a birnin Zazzau. Ya fara karatun ne a shekara ta 1930, inda ya kammala a shekarar 1935. Nuhu Bamalli ya fara aiki da hukumar al'adu a shekarar 1936 kafin ya koma aiki da hukumar adabin Arewa, wato Northern Literature Bureau, wacce daga baya ta koma Gaskiya Corporation. Marigayin ya yi aiki na tsawon shekaru 17, inda har ya kai matakin babban edita, wato babban mai tace rubutu, abinda ake kira assistant editor in chief. Abokan aikin marigayi Nuhu Bamalli a makarantar sun hada da Malam Abubakar Imam, Ɗan Galadima John Tafida, Sultan Ibrahim Dasuki da kuma Malam Na'ibi Wali. Ko shakka babu, Nuhu Bamalli ya taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci da yake hukumar adabin Arewa, domin za a iya cewa kusan mahi yawancin muhimman littattafan Hausa da aka samar a wancan lokaci suna ƙarƙashin jagorancin waɗannan mutane ne, wanda a lokacin da ma Nuhu Bamallin yake mataimakin babban edita aka samu damar wallafa littattafai da yawa domin watsa su ƙasar Hausa, kamar dai yadda Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello ya umurta. Kasancewar sun samu horo na musamman daga Turawa, wayanda a lokacin tare da Turawan ma suke zaunawa su yi rubutu, ya sanya Nuhu Bamalli jajircewa domin ganin cewa an rubuta littattafai a cikin harshen Hausa domin sanya wa ɗaliban Hausa, domin sanya wa 'ya'yan Hausawa kwaɗayi da soyuwa na karance-karance, wanda a wancan lokaci Turawan mulkin mallaka ƙoƙarin da suka yi shine na nunawa yankin Arewa yadda za su yi musamman wurin tu'ammali da rubutu. An fassara littattafai daga yaren Larabci da Turanci musamman domin a mayar da su zuwa harshen Hausa. Wannan kuma ta baiwa Nuhu Bamalli damar naƙaltar harsunan Larabci da kuma Turanci, kasancewar mafi yawancin ayyukan da shi da Malam Abubakar Imam suke yi. Marigayi Nuhu Bamalli ya kasance babban mawallafi a wancan lokaci, ya kuma rubuta littattafai a fannin kiwon lafiya da fannin kula da muhalli, wato health and environmental issues, wanda har ya kai ga aka sanya wasu daga cikin littattafan shi cikin jadawalin karantarwa na matakin firamare a makarantun arewacin ƙasar nan tun daga shekarar 1940 har zuwa shekarun 2000, wato 2000s. Wasu daga cikin littattafan da ya rubuta wanda kuma suka shahara a ƙasar Hausa sun haɗa da Bala da Babiya, Karanta ka Rubuta Da kuma Mungo Park Mabuɗin Kwara. Har ila yau, marigayin ya fassara kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1979 daga harshen Turanci zuwa harshen Hausa. A wancan lokaci an ɗan samu tsaiko, musamman kasancewar wasu daga ɓangaren Arewa suna samun matsala na fahimtar abin da kundin yake ciki. Na haka hukumar Gaskiya Corporation ta nemi gogaggun marubuta ƙarƙashin jagorancin Nuhu Bamalli, wanda ma za a iya cewa shi kaɗai ya zauna ya fassara wannan kundin. Marigayi Nuhu Bamalli ya bar aiki da hukumar Gaskiya Corporation a shekarar 1953, a lokacin da ya tsaya takarar kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Zaria da Lere. A shekarar 1958 zuwa 1960, Nuhu Bamalli ya kasance ɗan majalisar dattawa, wato sanata. A cewar Mr. John Padin, marigayi Nuhu Bamalli ya kasance silar zaman marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shugaban jam'iyyar NPC, wato jam'iyyar mutanen Arewa. Biyo bayan samun 'yancin Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960, a naɗa marigayi Nuhu Bamalli a matsayin ministan harkokin wajen Najeriya, matsayin da ya kasance har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki na farko a shekarar 1966. Marigayin ya taka rawar gani sosai lokacin da yake ministan harkokin waje, don kuwa shi ya jagoranci muhawara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan rikici tsakanin gwamnatin tarayya da ta Kamaru ta kasancewar yankin Adamawa da Taraba na yanzu kasance a Najeriya a shekarar 1960. A wancan lokaci ana ɗarɗar na fuskantar ƙasar Kamaru, kasancewar ana ganin tana da uwa a bakin murhu. Sai dai irin ƙwazo da hazaƙar da Nuhu Bamalli ya nuna, kasancewar yana mu'amala da Larabawa da kuma Turawa, ya sanya aka jinjina masa matuƙa, domin kuwa ya yi iya ƙoƙarin shi na kare Najeriya. A lokacin da yake ministan harkokin ƙasashen waje, Nuhu Bamalli ya yi amfani da sanin mutanen da ya yi da kuma fasaharsa ta jayo wa Najeriya abokanai, musamman a lokacin da ake son haɗa sassa daban-daban na mulkin ƙasar nan domin samar da ci gaba. An karrama marigayi Nuhu Bamalli da kyautar Commander of Federal Republic tare da tsohon ministan shari'a na wancan lokaci, Dr. Teslim Elias, a shekarar 1965. Mutane na ganin irin ƙwazon da ya nuna ne da kuma jajircewarsa a matsayin ministan harkokin ƙasashen waje ya sanya aka bashi wannan kyauta. Marigayi Nuhu Bamalli, sa'ilin yana ministan harkokin waje, tare da marigayi Sultan Ibrahim Dasuki, su suka yi gwagwarmayan fara jigilar mahajjatan Najeriya ta jirgin sama zuwa ƙasar Saudiya a maimakon tafiya da suke yi ta hanyar mota a da. Wannan ma wata muhimmiyar rawa ce da ya taka, kasancewar yana da abokanai daga cikin gidan sarautar Saudiya ta wancan lokaci. A shekarar 1966, jim kaɗan bayan juyin mulki, Janar Ironsi ya naɗa Nuhu Bamalli a matsayin jakadar Najeriya zuwa ƙasar Pakistan, duk da cewa marigayin ya ƙi karɓar matsayin saboda wasu dalilai, musamman kasancewar juyin mulkin da aka yi. Nuhu Bamalli ya bayyana cewa abin ya shafe shi matuƙa ainun. Har ila yau, lokacin da aka yi juyin mulki na biyu, Yakubu Gowon ya naɗa marigayin a matsayin kwamishinan yankin Arewa ta Tsakiya ƙarƙashin Kanal Abba Kyari. Bayan ajiye aikin shi a matsayin kwamishina, marigayi Nuhu Bamalli ya kasance shugaban ƙaramar hukumar Kaduna na farko, ya kuma jagoranci gwagwarmayar kafa jihar Kaduna a shekara ta 1967 har ya zuwa shekara ta 1987. A lokacin jagorancin shi ne marigayi Nuhu Bamalli ya assasa bikin hawan sallah a cikin garin Zazzau, sa'ilin yana jagorancin ƙaramar hukumar Kaduna kuma yana matsayin magajin garin Zazzau. Makusanta al'amuran fadar Zazzau sun bayyana cewa marigayi Nuhu Bamalli, duk da kasancewarsa ɗan sarauta na jini, bai nuna haɗama musamman wurin ganin ƙwatar sarauta daga hannun 'yan uwansa ba, kasancewar ra'ayi na 'ya'yan sarakuna kamar da yadda aka sani na nemar wa kansu fada wurin al'umma da ma sauran 'yan sarauta. Malam Nuhu Bamalli ya nisanta kansa da waɗannan harkokin, sai ma ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa ya tallafa wasu daga 'yan masarautar domin fita waje ƙaro ilimi. Yana ɗaya daga cikin ƙwazonsa ƙara faɗaɗa harkokin ilimi ba ma a jihar Kaduna ba, a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan ta sanya aka sanya wa sunan kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna da ke birnin Zaria sunansa, wato Nuhu Bamalli Polytechnic. An sanya sunayen hanyoyi musamman a Kaduna da Zaria Da kuma sunayen wasu wuraren tarihi domin tunawa da wannan bawan Allah da kuma ƙwazon da ya yi wurin ganin ci gaban ƙasar nan. Nuhu Bamalli ya rasu a ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2001, kuma har tsawon rayuwarsa ya riƙe sarautar magajin garin Zazzau, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan kansilolin masarautar. Ya rasu yana da shekaru 84 a duniya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya na wannan mako, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin rayuwar Malam Nuhu Bamalli, ma'aikacin gwamnati, ɗan sarauta, shahararren marubuci kuma ɗan siyasa. Sai Allah ya sada mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar.